أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وأعدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من أن تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعاتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وأكر دار قدني عن عمر ومن الآسي عن عمر بن آسي قال فرق قضاء رمضان إنما قال الله فعدة من آم أخر. وأخرج بن أبي شيبة والدار قدني عن معاذ بن جبل لو سأل عن قضاء رمضان إنه سأل عن قضاء رمضان فقال أحسن عدته وصم كيف شئت. Amr bin al-As yake cewa ramu azumin Ramadan abin da Allah ta'ala ya ce mana fa'iddatu min anami ukar, ku ƙirga abin da kuka sha mana sai ku biya. Saboda inda game da ramu azumin Ramadan ne, to tunda Allah ya ba labar kawai di daga zaka kai, sai ya kama hujja cewa tunda Allah ya faɗa Qur'ani kawai yayi. Hadisan baya kuma suka nuna cewa zaka iya a jere, sannan kuma zaka iya yi ɗaya bayan ɗaya, ka yi yau ko bayan kwana ko amina dai da kai daidai zaɓi ne, Qur'ani ya ba da zaɓi. Wani kuma hadisi na biyu cewa Mu'az bin Jabal yake cewa ya yi tambaya akan yaya ramo azumi take idan mutum ya azumi. Faqala sai ce kai ka kiyaye ƙirga, sannan kuma ka tashi azumi kai azumi yadda ka so. In za ka shi a jere yayi, idan kuma za ka raba shi yayi, duk an kawo sauƙi. Shi yasa malai kawo hadisan, ka zaɓi wanda gana ma ka ji kawai ruwayoyin da yawa. Wa akhraj ibn Abi Shaybata wa Daraqutni wal Bayhaqi an Abi Ubaidata bin al-Jarrahi annahu sa'ala an qada'i Ramadan mutafariqan faqala inna Allah lam yurakkis lakum fi fidri wa huwa yuridu an yashuqa alaykum fi qada'ihi fa hasil iddata wasna ma shi'ta. To shine Ubaidatu bin Jarrah yake cewa yayi tambaya kan yadda ake ramu azumi na Ramadan, shin za a iya rarraba shi ne? Domin Allah ta'ala ya yi sauƙi ne a gare ku, za a iya rarraba shi. Ya ce in ka gana ma, ya ce za ku iya shan, za ku yi tafiya ko rashin lafiya. To tunda ya kawo wannan sauƙin, to wajen ramuwan za a iya rarraba shi ne? To yake cewa ka sani lalle Allah ya yi sauƙi ne a gare ku wajen biyan azumin, ma'ana ya daga nama, domin shi baya nufin Ubangiji ma'ana ya ɗora muku abin da ya zama ya muku nauyi wajen biyan azumin. Kawai kai dai ka kiyaye abin da ka sha, sannan kuma ka aikata abin da ga yayi ma, ba na kuma saboda sauƙi ne aka baka kuma an baka zaɓi da abin da gani. Idan aka ce abu guda ɗaya ne lalle shi za a yi ba da bin shi, to akwai matsala dole kawai. Amma aka baka sauƙi, sai ka zaɓi wanda ya ma, kaga wanda lalle ba ka samu matsala ba sai ka yi. To shine malai ke cewa Shaykh Abdul Wadud wa idza kafa as-sa'imu ala nafsihi al-halaka min al-ju'i wal adash aw kana maridan fa kafa ziyadatal bardi jaza lahu an yufdira li'anna halata halati darurati wa darurati tabihu al-mahzurati. Malai ke cewa idan mai azumi ya ji tsoron kada ya halaka yunwa, ma'ana ga ma'ana yunwa Ya zama misali a ce ko na daji yana ce na ta noma ko sare ci wani amma ya ga cewa ga wahalar da yake cewa hatta kai azumi zai halaka da shi. So tsaba yunwa ga gajiya, mai kwansa samu ne a ce idan bawa a ce idan watan Ramadan ne to ya zama mutane suka riƙa kallafa ma kansa ayyuka waɗanda suke zai zama mutum ya shiga wani hali, mutane su dinga aiki daidai wanda zai ishe su, wanda ba zai sa mutum abu na. To in mai zama misali a ce yana cikin wani aiki na sama na aiki, to amma kuma sai wata matsala ta zo ya ji cewa zai halaka, sannan ko kuma kishirwa ta halaka da shi, ko kuma a mara lafiya ne sai ya ji tsoron kada ma'ana wannan matsala ta ƙara mashi lafiya, sadaka ya halatta a gare shi ma'ana ya ci abinci amma ya rama. Wannan sauƙi da aka mai. Idan ba lafiya ne yana jin tsoron kar rashin lafiyar nan yau ya ɗan sauƙi kwanan nan aka shigo Ramadan yana fara hijja alamun in ya taba da gangama ne ko kuma ai dan lalaci shikenan. Shi ma abin da malai ce wancan wanda yake misali a ce ko ya bace a daji ko wani ana wata tafiya abinci ya ƙara sannan kuma suna azumi suka za su halaka za su iya abin nan, amma shi mara lafiya shi ana jin tsoron kada rashin lafiyar ya ƙaru, to nan ma mutum zai iya abin nan. Ya ce domin wannan hali da waɗancan waɗanda suke cikin daji ko wani abu sun ɓace, hali ne na lalura. Ita kuma lalura ma'ana tana ɗauke dukkan wasu abubuwa wanda suke wajibi. In aka ce lalura ce, ita lalura duk wani abu da yake dawo gashi ne an tabbatar wannan halak ne, tunda Allah yake cewa hurimat alaikum maitata wad damu wal hamal kiza, to an haramta muku cin mushe, amma ka shiga daji ya zama yunwa ta halaka ka, kuma lalle ga mushen kaga zaka iya gasa ka ci, to a iya nan daidai nan ba gaba ba, to sai zama ita lalura tana kore komai. Saka za mu tsaya nan, alhamdulillah, sai a darasi na gaba za mu ci gaba da in Allah da inda ka tsaya. Allah ka sanya mu daga cikin bayan ka da duk wanda zaka yanta a cikin wannan wata albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkan wani alheri da falala da zaka saka wata Allah ka ba mu albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa suke daka a gaban mu, Allah ka sa suke daka a bayan mu, Allah ka sa suke daka a daman mu, Allah ka sa suke daka a hagun mu, Allah ka sa suke daka a saman mu, Allah ka sa suke daka a ƙasan mu, Allah ka sa haske daka ya zama ya mamaye ba a ganin mu sai yadda ka albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu a cikin bayinka wanda za su yi Allah miliyoyin izifa da salati da hailala da karatun alƙur'ani a cikin wannan watan albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi nan, alhamdulillah, za mu tsaya nan.